هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara rayuwarmu da kuma sake haɗuwa a wannan fili mai albarka wadda yake da taken alaƙar musulmi da Alƙur'ani mai girma. Muna wannan fili da kuma gabatar da wannan darasi a lokacin da muke da buƙata zuwa ga muraja'a da darasi da dirasan ayoyin Alƙur'ani, sannan kuma da aiki da su gwargwadon iko. Wannan fili yana tattaunawa game da ayoyi da kuma auna rayuwar musulmai da kuma yadda rayuwarsu take ta wajen aiwatar da umarnin Alƙur'ani ko saɓanin haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da bauta masa a kowane irin lokaci. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta wa Allah dare da rana kowane lokaci har lokacin da mutuwa za ta zo ta samu mutum, ta same shi yana mai bautar Allah subhanahu wa ta'ala, yana riƙe da addini. Kafin mu ce komai, muna addu'an alkhairi ga wannan gidan TV da kuma fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar da shi da kuma haɓaka shi, da kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki dukkan wanda suke gudanar da ayyuka akan yaɗa wannan da'awa da malamai suke yi da ma ɗaliban ilimi. Allah kuma ya ƙara yaɗa abun, ya sanya wa abun albarka. Allah kuma ya tara mu cikin lada. Babban al'amari da za mu duba ayoyin Alƙur'ani mu kuma auna shine wato abun da ya shafi tashin alƙiyama. Tashin alƙiyama wannan wani al'amari ne mai girma, kuma ya zama wajibi ya zama mun tunatar da kanmu abin da ya shafi wannan al'amari, saboda idan mutum ya lura da ayoyin Alƙur'ani tun daga sura ta biyu, tun ma daga sura ta farko, Suratul Fatiha, da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara buɗe ta, ya ce Maliki yawmiddin, ya ambaci tashin alƙiyama, ranar aljaza na yawmuddin, yawmul jaza'i wal hisab. Sannan idan aka duba sura ta biyu, za a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya fara magana Akan wa'azozi da yake wa mutane bayan tauhidi da sauransu. Kafin ya shiga bayanai game da Bani Isra'il sai ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, tashin alkiyama. Bayan ya yi bayanai masu tsayi can kafin wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimat, nan ma ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Bayan ya faɗi hukunce-hukunce da abubuwan da suka shafi rayuwar usra da kuma abin da ya shafi a wato ta hanyar idda, saki, al'ada, jinin al'ada da sauransu, da kuma har magana akan mu'amala ta infaƙi, wato da dukiya, ciyar da dukiya fi sabilillah da sauransu. Sannan sai sake tsaye da gaba ya sake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Haka surorin Alƙur'ani gaba ɗaya idan ka duba, za ka ga babu wata sura face akwai maganan tashin alƙiyama, sai 'yan surori ƙalilan. Hatta surori ƙalilan ma kuma wanda suke na ƙasa-ƙasan nan, za ga idan ka lura da gina ayoyin nasu suna nuni ne bi mafhumin su cewa a ji tsoron Allah, sannan kuma akwai rana da za a tsaya a yi hisabi. Domin ka shigo Surat Ali Imran haka za ka gani, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Idan ka shiga Surat Nisa za ka gani duk wa'innan abubuwa, balle in ka shiga Suratul Ma'ida, to duka za ka ga cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yana tunatar da mutane ne game da tashin alƙiyama saboda girman sha'aninta, saboda yanayinta, saboda firgita da yake cikin tashin alƙiyama, saboda bala'i da yake cikin tashin alƙiyama. To kasancewar tashin alƙiyama wata aba ce wacce take da faɗi kuma ta ƙunshi abubuwa daki-daki kafin faruwanta. To kusan muna da darussa ne daban-daban akan bayanin tashin alƙiyama da abin da yake tattare da ita. Na farko za mu fara da magana akan alamomin tashin alƙiyama, wadda Alƙur'ani ya bayyana wasu abubuwa a dunƙule, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su daki-daki a cikin hadithai waɗanda musamman suke magana akan ashratus sa'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wasu daga cikin ashratus sa'a a cikin Alƙur'ani, sai dai mafi yawa ya fi ambaton ashratu sa'a al-kubra inda kai tsaye ne. Kamar misali ya ce fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin, wa idha waqa'a al-qawlu 'alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Wannan duk suna daga cikin alamomin tashin alkiyama al-kubra wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su ƙarara a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci alamatu sa'a al-kubra a dunƙule. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr, ko kuma hal yanzuruna illa ta'wila. Ba wannan ba, ma'ana yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ba'du ayati rabbika suma malamai suka ce su ne alamatu sa'a al-kubra, alamomin tashin alƙiyama manya-manya waɗanda za su faru guda 8 a wata riwaya ko kuma guda 10 a wasu riwayoyi, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su. To alamomin tashin alƙiyama, akwai alamomin tashin alƙiyama a sugura, to alamomin tashin alƙiyama ƙanana waɗanda za su faru, waɗanda kusan ma su kam sun faru ma a yanzu. Kusan mafi yawa daga cikin rayuwarmu a yau Babu wata rana da za ta wulga face ka ga wani abu na alaman tashin alƙiyama as-sughra, wato na alama as-sughra, wato alamomi ƙanana wanda suke tabbatar da kusatowan tashin alƙiyama. Kusan duk lokacin da ka duba rayuwarmu za ka ga cewa muna cuɗanye da abubuwan da suke tashin alƙiyama, suke tabbatar da cewa tashin alƙiyama ta kusato. Abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa da an gansu to a saurari ƙiyamus sa'a, a saurari tashin alƙiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci manyan alamomi na tashin alƙiyama, sai dai ya ambaci wasu abubuwa da suke tabbatar da, wato wasu abubuwa na ayyukansa subhanahu wa ta'ala wanda suke tabbatar da cewa lallai irin wannan aiki da ya yi yana tabbatar da cewa za a mutu kuma za a tashi. Kuma misali, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Wayannan wasu ayyuka ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yi, wadda akan fahimci daga wa'innan abunan ayyuka da Allah ya bayyana a cikin wa'innan ayoyi cewa lallai wanda ya iya yin wannan aikin yana tabbatar da cewa shi mai iko ne wajen tada mutane bayan sun mutu. So akwai alamomi na tashin alƙiyama waɗanda suke tabbatar da cewa lallai ana dab da faruwan tashin alƙiyama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hudhaifa radiyallahu ta'ala anhu yake bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wata huɗuba mai tsayi. Tun bayan sallar asuba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau mimbari yana huɗuba, yana huɗuba har azahar ta yi. Lokacin sallah azahar ya yi, ya sauko aka yi sallah, ya koma mimbari ya ci gaba da huɗuba har lokacin sallar la'asar. Ya sake saukowa aka yi sallar la'asar, ya koma mimbari ya ci gaba da huɗuba har lokacin sallar maghrib. Ya sauko aka yi sallar maghrib. Nan ne iyakacin huɗuban, tun daga bayan sallar asuba har sallar magariba Annabi sallallahu alaihi wasallam huɗuba yake. Shine Hudhaifa radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ya faɗa mana abubuwa da za su faru tun daga lokacin da yake tsaye ila yawmil qiyamati. Muka haddace wasu abubuwa, muka manta wasu abubuwa, ko wasu mu suka haddace wasu abubuwa, wasu suka haddace wasu abubuwa, wasu suka manta wasu abubuwa. Amma ba abun da Manzo sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba na abun da zai faru da kuma abun da yake tabbatar da cewa tashin alƙiyama ta kusato. To alamomi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kamar misali irin abubuwan da muke gani a yanzu, akwai irin yawan ƙarerai, ƙarya za ta bayyana dab da tashin alƙiyama. Wato zai zamanto mutane ba a kunyan yin ƙarya. Za a yi ƙarya kawai, wato yawanci maganar da za a faɗa sai an gauraya da ƙarya. Mutum zai magana zai gauraya da ƙarya. Idan wani labari za a yi sai an gauraya da ƙarya, ko a ƙara ko a rage. A ƙara shi don a girmama shi, ko a rage don kar a gane gaskiyan al'amari. Sannan abuna yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama zuhur kasiyatun ariyat, bayyanar mata da za su zamanto sun sa tufa amma suna nan tsirara. Wato za ga mata za su nisanci hijabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta musu rufe jiki da shi, sai su rinƙa sa ɗan tufafi a manne da jikinsu. Gashi dai sun sa tufa kuma gashi kamar ba su sa tufa ba, domin ana ganin dukkan sifar halittansu ta cikin tufafin da suka sa.
Saboda haka nisa'un kasiyatun ariyat, wato za ga mata waɗanda suke sun sa tufa amma kuma ariyat, suna cikin tsiraici. Wannan zai bayyana, yana daga cikin alaman tashin alƙiyama. Sannan alaman tashin alƙiyama yana daga ciki a duƙufa akan duniya da sha'awarta, sannan kuma da ƙyamar mutuwa da tsoronta da ƙinta. Za ga wannan shi ma abu ne wanda yake zahiri a bayyane tsakanin jama'a. Sannan iktirabu zaman, zamani zai kusato wanda za ka ga wata guda sai ka ga kamar sati ne kawai har wata ya kewayo. Sati guda za ka ga ya zama kamar kwana ɗaya. Yanzu za a yi sallan Juma'a, kafin a ankara wata Juma'a ta sake dawowa. Wannan yana daga cikin alaman tashin alƙiyama waɗanda suke as-sugura, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Akwai iqtirabu aswaq wa kathratuha, wato kusatowan kasuwanni. Wasu malamai suka ce wannan yana nufin za a samu kasuwa ne a ko'ina. Wato inda ma da ka sani ba kasuwa, to za a ƙirƙiro kasuwa. Wato za a samu kathratul aswaq, wato yawa-yawan kasuwanni da mutane za su yi ta shiga suna kasuwanci. Wasu malamai kuma suka ce ana nufin wato za a iya daga nesa a isar da bayanin kasuwa ko kayan haja na kasuwanci zuwa ga wani wanda yake nesa cikin ƙaramin lokaci. Idan mutum ya duba wannan sai ya ga kaman hanyoyin sadarwa ne da ake da su na yanzu. Domin yanzu mutum yana wajen Najeriya, cikin minti 1 zai bugo maka waya ya gaya ma labarin kaya da farashin kaya da komai. Kai kuma ka ba shi labari ko ya saya ko ya bari. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha." Lalle tashin alƙiyama tana nan tafe, la raiba fiha, babu kokonto cikinta. To amma yaushe ne kuma wace rana? Duk da cewa an bayyana cewa tashin alƙiyama za ta faru ranar Juma'a, amma wace Juma'a, ta wane wata, ta wace shekara? Wallahu a'lam. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bayyana wannan ba. Alƙur'ani ya bayyana cewa, "Qul innama ilmuha inda Allah ko inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Yas'aluka an-nasu 'ani sa'a qul innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba." Duka wannan ayoyi suna bayyana cewa tashin alƙiyama babu wani mutum da ya san haƙiƙanin lokacin da za ta faru. Allah ne kaɗai subhanahu wa ta'ala ya keɓe kansa da sanin lokacin faruwanta, ya kuma keɓe kansa da sanin ranar da za ta faru, ran kaza ga watan kaza ne, kuma a shekara ta kaza. Wannan Allah ne kaɗai ya sani. Amma waɗannan alamomi na tashin alƙiyama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, malamai suka rubuta, su alamomi ne waɗanda suke nuna cewa tashin alƙiyaman fa ta kusa. To kamar misali, alaman zubowar ruwan sama, ana iya ganin hadiri. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa'innan alamomin ne domin al'ummarsa su shirya in sun fara ganin wa'innan alamomin, su shirya, su himmatu zuwa ga kaɗe hankalinsu daga wani abu da zai shagaltar da su ga barin tunanin tashin alƙiyama, su koma ga tunanin tashin alƙiyama domin ta kusa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana alamominta, ta yadda idan an ga alamomi ɗin, to sai a ƙara himma wajen cewa to lallai fa an san cewa tashin alƙiyama ta kusa. Domin an ce ma alamar kusatowan abu kaza shine kaza, To da ka ga wannan alama ɗin ya nuna ma cewa abu kazan yana tafe kenan, yana hanya, ya kusa shigowa. Na misali, idan muka ga hadiri, sai ga in akwai shanyan mutum a waje sai ka ga yana ɗebewa. Idan akwai wani guri da ya kamata ya ɗauke kaza sai ka ga ya ɗauke. Akwai wani guri da ya kamata ya sa kaza sai ka ga ya sa. Me yasa? Saboda ya ga alamar ruwan sama. Ba wai ruwan ne ya zubo ba, a'a, alaman zai zubo ya gani. Don haka yake shishshiryawa. To shine alamar tashin alƙiyama idan muka gani, to wannan yake nuna mana cewa ga ta nan za ta auku. To sai mu shirya ta same mu cikin imani, ta same mu cikin bin Allah Subhanahu wa ta'ala, ta same mu cikin riƙo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana alamomin tashin alƙiyama. Ya bayyana alamomin tashin alƙiyama ne don a ɗau izina, wato a himmatu wajen bin Allah da gyara abun da ya ɓaci, domin kar ta zo ta samu mutum yana cikin wani hali wanda ba daidai ba. Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayyana daga cikin alamomin tashin alƙiyama akwai wato ɗebe karatun Alƙur'ani ko kuma aiki da Alƙur'ani, sai zama saura rubutun ne kawai. Zai zama mutane sun haddace Alƙur'ani, suna karanta shi kamar yadda Allah ya saukar. Amma fa la yujawizu hanajirahum, baya wuce maƙogwaronsu. Wato ma'ana Alƙur'anin iya karatun ne kawai, amma maganan aiki da shi babu. Wannan yana daga cikin alama na tashin alƙiyama. Ya zamanto ga Alƙur'ani ana gani, amma kuma rubutun ne kawai a cikinsa. Duk da cewa an haddace, wasu sun haddace, wasu sun karanta shi iyakan karantawa, amma ba zai zamanto ana aiki da shi ba. Kawai zai zama saura kawai rubutun Alƙur'ani ne a cikin Alƙur'ani. Wannan shi ke nuna cewa alaman tashin alƙiyama ta kusato idan ka ga an rage aiki da Alƙur'ani. Yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama zai zamanto tsawaita gine-gine a doron ƙasa, wadda daga mutane wanda suke da makiyaya ne, mutanen ƙauye waɗanda ba sa irin wa'innan abubuwa ɗin, to su ne za su dawo suna gine-gine saboda dukiya da suke da shi. Wannan yana daga cikin alamomi na tashin alƙiyama. Sannan daga cikin alamomin tashin alƙiyama shine maƙasƙantan mutane, maƙiya addinin Allah da suke ƙasƙanci, to za su zo su ɗoru a kan waɗanda suke, wato ma'ana mutane musulmai za su zamanto su ne a fage na ƙasƙanci. Waɗanda suke maƙasƙanta su ne za su zamanto mahaya, sakamakon sake koyarwan addinin Musulunci da musulmai za su yi. Wasu malamai suna fassara hatta an talidal amatu rabbataha, nan yana daga cikin wato waɗanda suke su ne maƙasƙanta suka cancanci ƙasƙanci, to su ne kuma za su zamanto masu faɗa a ji. Musulmai da aka san su da izza, to su ne kuma za su zamanto a fagen gurin ƙasƙanci sakamakon sake koyarwar Musulunci da suka yi. Wannan yana daga cikin alamar tashin alƙiyama idan ka ga haka ya faru. Sannan yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama ka ga an ɗora waɗanda ba su dace ba a kan wasu amanoni waɗanda ba za su iya ba da wannan amanan ba, ba su ma dace ba. To za a jingina da shugabanci da jibintan al'amura, za a jingina shi zuwa ga waɗanda ba su dace ba, ba su cancance shi ba. Zai zamanto ba cancanta ne ake lura ba wajen jibintan al'amuran al'umma ko al'amuran rayuwa ba.
Kawai abin da yake damuwa shine waye wane, ɗan wane ne, ko suwaye nasa, ko yaron suwaye. Wannan shine kawai abin da za a duba. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama, wadda in ka ga haka ta faru, to saurari tashin alƙiyama, kamar yadda bayanan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke nuna. Wayannan wasu abubuwa ne kaɗan daga cikin alamomin tashin alƙiyama ƙanana waɗanda za su faru, dama su ne suka fi yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iyakance su ba, bal kawai ya yi ta faɗansu, sahabbai sun yi ta kiyayewa, su kuma suka karantar da mutane. Wato akwai a bayyanan ɓarna a bayan ƙasa, ga ba a kunyan Allah subhanahu wa ta'ala wajen aikata saɓo. Akwai bayyanan wato alfahsha, ga alfahsha za ta zama abun ado, saɓon Allah zai zama abun ado. Wato za a canjawa nau'o'i na saɓon Allah, za a canja musu suna, a ba su wasu suna na fakaicewa, a kuma rinƙa aikata ayyukan da ba daidai ba. Wannan duk suna daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Saɓa wa Allah bisa ganganci da yin abun da bai kamata ba. Wannan suna daga cikin alamomi na tashin alƙiyama as-sughra, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su ga al'umma domin al'umma su ji su shirya, domin al'umma su mai da hankali su yi taka tsantsan, kar su faɗa cikin wato halaka, domin Allah ya nuna musu alama ta cewa tashin alƙiyama ta kusato. To ya kamata su ɗau darasi, su koma ga Allah, su gyara kansu, su koma ga addinin Allah, su zamanto mutanen ƙwarai. Haka alamomin tashin alƙiyama da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a rayuwarmu suna nan da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ambace su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su faru. Tabbatar da mu'jizan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Manya daga cikin alamomin sa tashin alƙiyama as-sugura, daga cikin ƙananan alamomin tashin alƙiyama, manya daga cikinsu akwai mautu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, rasuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce ta tashin alƙiyama. Alama ce ta tashin alƙiyama ran da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar duniya, ana nuna cewa tashin alƙiyama ta kusato. Domin tashin alƙiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa an tada shi, shi da tashin alƙiyama wato kusa da kusa kamar wa'innan yatsu guda biyu, wato yadda ɗan bambanci yake tsakaninsu haka suke. Kai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa tashin alƙiyama kaman za ta rigaye shi, kaman za ta riga shi zuwa, saboda yadda suka rinƙa abun nan kafaɗa da kafaɗa haka suke tafiya da tashin alƙiyama. To wannan wasu daga cikin alamomin tashin alƙiyama kenan, waɗanda in an gansu a shirya an san cewa tashin alƙiyama ta kusa. To insha Allahu ta'ala a darasi na gaba za mu ci gaba da bayani akan abun da ya shafi wannan muhimmin al'amari. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين، وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.
All across ocean and land,